An haifi Ali Hussein Khamenei a ranar 19 ga watan Afrilun shekarar 1939 a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Ya kuma taso a gidan manyan malamai, inda mahaifinsa Javad Khamenei ya kasance fitaccen malamin Shi'a kuma malamin addinin Islama. Khamenei ya fara karatun addini a Mashhad, daga baya ya tafi Qom, inda ya yi karatu a hannun manyan malamai, ciki har da Ruhollah Khomeini, inda ya ƙware a fannin fiƙihu, ya kuma samu matsayi a cikin manyan malaman Shi'a. A shekarun 1960 zuwa 1970 ya shiga fafutukar adawa da gwamnatin Sarki Shah Mohammad Reza Pahlavi mai samun goyon bayan Turawan Yamma da kuma ƙasar Amurka. An kama Khamenei sau da dama kuma ya fuskanci tserewa da takurawa kafin a yi nasara a juyin juya hali na ƙasar Iran a shekarar 1979. Bayan juyin juya hali a shekarar ta 1979, bayan kafuwar Jamhuriyar Musulunci, Khamenei ya riƙe muƙamai daban-daban, wanda suka haɗar da mamba a Majalisar Tsaro ta Juyin Juya Hali, wakili a Majalisar Shura, wato Majalisar Dokokin ƙasar Iran, limamin sallar Juma'a a birnin Tehran, wanda ake ɗaukar hakan a matsayin wani babban muƙami. A shekarar 1981 wani hari ya jikkata shi a hannun dama, wanda ya bar masa wata nakasa ta dindindin a jikinsa. An zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa na Iran a shekarar 1981, kuma ya yi wa'adi har sau biyu a lokacin da yake fuskantar yaƙi a tsakanin Iran da kuma Iraki. Ya zamanto jagoran addini a shekarar 1989 bayan rasuwar Ruhollah Khomeini a shekarar ta 1989. Majalisar Masana ta zaɓe shi a matsayin jagoran addini. Tun daga lokacin shi ne mafi girman mai iko a tsarin siyasar Iran. Ya kuma kasance yana da iko a abubuwan da suka shafi rundunar soji da kuma IRGC, sai hukumomin shari'a, gidajen rediyo da talabijin na ƙasar, da kuma naɗin manyan muƙamai masu muhimmanci a ƙasar. Ra'ayi da manufofinsa kuwa, a Khamenei ya tsaya tsayin daka a kan kiyaye tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma adawa da tsarin Amurka da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ƙarfafa ikon tsaro da soji na ƙasar. Ga kuma ci gaban shirin da ya samar na makamin nukiliya da Iran ke ƙoƙarin samarwa. A lokaci guda an sha sukar gwamnatin Khamenei daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasashen Yamma a kan taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baka a ƙasar. Khamenei ya kasance yana da aure, inda aka bayyana cewa iya da mata ɗaya da 'ya'ya shida. An kuma san shi da sha'awar karatu da adabi, ya taɓa fassara wasu littattafai zuwa yaren Farisanci. Inda an bayyana cewa an kashe shi a jiya Asabar a lokacin da yake zaune a ofishinsa, inda rahotanni suka bayyana cewa an kashe shi sakamakon harin haɗaka tsakanin Amurka da Isra'ila. An bayyana cewa an kashe shi ne tare da wata 'yarsa guda ɗaya.